Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muke gabatar da program a ƙarƙashin gudanarwar wannan media namu, kuma muna tattaunawa da shugaba mai albarka, wato Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Akarmakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, wato akarmakallah, mun zo mu muku wasu tambayoyi ne haka. Amma a taƙaice, akarmakallah, tambayan mu ta farko shine, alhamdulillah, akarmakallah, akwai abubuwa da suke faruwa kamar irin abubuwan da suke faruwa a garin Kano. To an yi bayanai, akwai bidiyoyi wanda a jiya ma akwai bidiyon da kuka yi, akarmakallah, wanda an ɗora shi a social media.
Haka ne.
Abin har ya jawo cece kuce, har wasu suke magana akan cewa wai ai ku ne shugabannin 'yan hakika. In kuma ku ba shugabannin 'yan hakika ba ne, to ku su waye?
To, Allah
Shine muka zo mu muku tambaya akan wannan maganan domin ya jawo rudani, hankalin jama'a ya tashi. Akarmakallah, me za ku ci?
To, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Na gode Allah tabaraka wa ta'ala. A duk wanda ya ce ni dan hakika ne, abinda zan fara ce masa sadakata. Kai gaskiya. Ni dan hakika ne domin kuwa aure aka haife ni. Sunan babana Malam Mansur. Sunan mahaifiyata Hajiya Aishatu. Kaga dole zan zama ɗan hakika, wato ɗan halal. Amma maganar hakika irin ta mashaya giya, irin ta mazinata, irin ta wanda ba sa sallah, suka rena ilimin addini, suke zagin Allah ko zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko suke sa cross, ko suke aikata wasu abubuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba sai na yi jawabi a kansa ba, shi mai tuhumar kawai ya kalle ni. Kawai ya kalle ni. So ba 'yan hakika masu wannan abin da ke karewa ba. Ni ina kare martabar Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu da kuma martabar almajiransa.
Radiyallahu anhu.
Kuma maganan hakika ko a ce dan hakika ko yan dan menene, wallahi ba zan kare kaina ba, a tambayi 'yan izala kawai. Duk inda ka ji an zage ni, dan dariƙa ne ya zage ni, amma ba dan izala ba ne.
To shi.
Kuma ko za a je kotu ko za a je wani wuri, da za a ce shaidar wa nake so, zan ce shaidar dan izala nake so ko dan shi'a.
To amma shehu, me yasa kuka ce haka?
Dalili, 'yan ɗariƙa suna gani kamar na tare musu wasu abubuwa. Shi yasa suke ziga irin waɗannan karnukan farautar tasu da irin waɗannan wawayen mutane. Amma in ba haka ba, a garin nan ba aka haife ni. Kuma wanda ya taso a gida irin gidanmu ba irin wannan ɗabi'a zai ba. Domin ni na taso na ga gidanmu a gidan malamai ne.
Gaskiya ne.
Gidan malamai kuma alhamdulillah rabbil alamin, ba alfahari nake ba. Na taso ina shekara 9 mahaifina ya rasu. Ya rasu 1984.
Allah ya ji shi da
Amma da haka da gwagwarmaya da tun da mahaifina rasu babu wani, saboda 'yan ɗariƙa ba su saba a ce wai akwai wani ɗan uwansu ko wani nasu a ce ya mutu sun zo sun duba gidansa ba, kamar yadda har yanzu ma haka ake yi. Za ka iske mutum babba ne zai zo ya taimaki ɗariƙar ya mata aiki, amma babu wani, in ya mutu shikenan, 'ya'yansa sai dai su bara. Haka yanayin tsarin su yake. To bayan ya rasu a haka, a cikin wannan gwagwarmayar ne saukan Alkur'ani 1987.
Na'am.
Sannan aka zo aka buɗe tafiz 90, 91, 92, alhamdulillah rabbil alamin, ne hadda Alkur'ani. A wannan garin ne, nan garin Kaduna. Malamin mu da ya karantar da mu yana nan, waɗanda muke karatun da su suna nan. Mafi yawanci wanda suke dogaro da irin wannan maganganun sukan dogara da wasu mutane da suke cewa su abokanmu ne.
Na'am.
To duk mutumin da ya ce maka shi abokinmu ne zai gaya ma magana, za ka iske a kasuwa kuka haɗu da shi bakin hanya ko kuma a wasu wurare. Kai kara da garin nan kaf, za ka ganni a bakin titi ko za ka ganni a baki kuma gidan ma in ka zo ce ma za yana karatu sannan ya fito.
Haka.
Kuma na shekara ya kai 20 ina karantar da al'amura da yawa. Ka bi duk karatuttukan da ake kaji an taba cewa wani ya sha giya ko wani ya yi zina ko kar ya yi sallah ko an hana karatu. Dukkan ka bi karatuttukan duka da kai gasu nan a YouTube an zuba su. Ka bi dukka karatun Ruhul Adabin da karatun diwanin. Abin da yasa dole in yi, dan ni masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma mai kishinsa, mai kishin mabiyansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ko da yaushe karatuttukan da duk muke yi, ka bi su kaf, zaka ji akan dasa wa mutane ƙaunar annabi ne, kuma musamman matasa yara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma maganan cewa wai ana kare ko 'yan hakika, ni ban taɓa kare ɗan hakika ba. Ina ba da misali kullum, abubuwa ne guda biyu suka faru, da Boko Haram da hakika. Aka sako Boko Haram cikin 'yan izala. Amma ba za ka taɓa ji ma suna tattauna irin wannan tattauna da ake ba. Ko kaga wani mutum a cikin su yana da jama'a ko yana wani aiki, waɗansu su nuna shi ce ɗan Boko Haram ne. Amma 'yan ɗariƙa suna yin haka saboda an maida ɗariƙa kamar kayan mulki ne, kayan sarauta ne, kowa yana so shi kaɗai da shi da fadawansa. So da in aka samu saɓanin haka zai iya ɓata kowa yake gabansa. Wannan shi ya janyo har ake samun irin waɗanda kuma duk mutumin da zai zage mu ko ya faɗi wata magana baya gaban mu. Malamai ma da za su yi zagi ba sa gaban mu, balle wanda kawai ɗan duniya ne shi. Kuma tun da na taso, gidajen da na zauna tun daga lokacin aure, ina ji kusan na zauna gidaje uku, amma duka makwabta na 'yan izala ne. A je a tambaye su, na san dai tsakanin ɗan izala da ɗan ɗariƙa akwai rashin fahimtar juna, amma a tambaye su me suka ga muna yi a gidajenmu. Me suka ga muna yi a gidajenmu? Saboda haka kuma duk wanda ya san mu yake zuwa wuraren mu ya zo ya gani ya yanayin gidajenmu, ya gidajen wanda suke zagin mu yake. Wanda yake ya muke, ya wanda yake zagin mu yake. Saboda haka wannan kawai ya isa, ba sai mun tsawaita. Kuma na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kullun cikin karatu nake. Ni ɗin nan da nake magana, sunana Ibrahim. Sunana Ibrahim, sunan mahaifina Malam Mansur. Na haddace Alkur'ani 1992. Sannan ƙanne na ma da ke bi na kai har ta ɗan autanmu wanda mahaifinmu ya rasu ya bar shi yana jariri, shi ma ya haddace Alkur'ani.
Alhamdulillah.
Ƙanina da ke bi na ana kiransa Aliyu Sisi, ya haddace Alkur'ani. Wanda yake bin sa ana kiransa Imam Abdullahi, ya haddace Alkur'ani. Wanda yake bin sa ana kiransa Muhammad Naziru, ya haddace Alkur'ani. Matata ta farko wadda na aura, da babana da babanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kakana shine limamin masallacin Kano Road a zamaninsa. Bayan ya rasu, kanin babana shine na'ibin masallaci. Ana kiransa Malam Zubair. To matata yarsa ce. Ita ma ta haddace Alkur'ani.
Alhamdulillah.
Kaninta shi ma ya haddace Alkur'ani. Kanin kaninsa shi ma ya haddace Alkur'ani. Sunan kaninta Aliyu Harazim. Sunan kaninsa Muhammad al-Muktar. Sunan kaninsa Usman, shi ma ya haddace Alkur'ani. Sunan kaninsa Umar, shi ma ya haddace Alkur'ani. Sunan kanwarsa Zainab, ita ma ta haddace Alkur'ani. Wanda zai zage ni, shi waye ya haddace Alkur'ani a gidansu? Da shi ba dan hakika ba ne. Yan hakika bakin karatu suke ba. To alhamdulillah, a cire wannan duka. ‘Ya'yana da na haifa, ɗana na farko sunansa Mahmud, ya haddace Alkur'ani. Na biyu sunansa Mansur, ya haddace Alkur'ani. Na uku sunansa Ahmad Abul Fathi, ya haddace Alkur'ani. Shifa. Irin wannan hayaniyar banzan an daɗe ana yi, ba wai yanzu ba ne. An fara zagi na ina ji 1992 93 ne ko 1992 to 93 ake faɗin wannan kalmomin banzan.
Wato ya samo asali ne.
Ba wai magana ba ce ai Wasu ma ba a haife su ba, wasu kuma suna yara ƙanana, wasu kuma suna ce suna iskancin su ma. Yanzu ne suka girma suka shiga ɗariƙar har suka fara wannan abubuwa. Ba maganan yanzu ba ne.
To.
Duka zagin ka taɓa gani ya tare ni? Ka kalli yadda nake, ka kalli kuma yadda nake tafiya, ka gani kai za ka iya shiga gabana ka tare ko ka faɗi wata magana? Waɗanda suka koya ma sun iya tare ni?
Yau, Shehu, a nan akwai wata tambaya da nake so ni.
Balle
Saboda akwai wasu da muka ji suna cewa wai ai kun san inda 'yan hakikan ma suke.
Wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Wato ka san abin da ya sa dole ba zan kuɓuta ba? Shekaru na ba yawa. Kuma duk wani saurayi na ɗariƙa za ka iske yana suna, inda ɗan faida ne.
Haka haka.
Wallahi tallahi ni ban da masoyi. Duk wanda ka ga yana suna, ko dai ka ga annabi yake so, ya yi mu'amala da ni, ya ga abin da yake so, ko kuma Shehu Tijjani yake so radiyallahu anhu, ya yi mu'amala da ni sai ga abin da yake so, ko kuma Shehu Ibrahim yake so.
Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu ta'ala.
Ba yadda za a yi wanda yake son Shehu Ibrahim ya zo kusa da ni baka ga ya so ni ba. To samari da 'yan mata da suke son Shehu Ibrahim su ne suke Ni kuma ban san me aikin su ba.
Radiyallahu ta'ala.
Tunda ni ina da wata al'ada, in ka ganna a wuri ɗaura aure ne, ko suna, ko rasuwa, ko maulidi. Waɗannan uku ma ba su cika fitar da ni ba kamar maulidi. Na fi zuwa maulidi fiye da wani maganar suna ko ɗaura aure ko jana'iza. Maulidi shi ke fitar da ni. Ba za ka taɓa zuwa gidan wani ka ganni ba. Ni ba na zuwa gidan wani, ba na zaman bakin hanya, ba na zaman majalisa. A gidana ma ba na zama a waje, kullum ina cikin ɗaki. Saboda haka wallahi ba na sanin wani abu haka. Kuma abin da ni na karanta, waɗanda suke mafi yawanci waɗanda ake gani kamar 'yan hakika ne, da yawa ba su karɓi ɗariƙa ba. Dan na karanci haka. Da yawa kuma wato waɗansu Makiya ne suka zo suka haɗu da jahilai masoya. Don shi wanda yake wannan maganan, inda zai lura da kyau daga yau, inda zuciyarsa mai kyau ce, ba wai yana da wani damuwa ba ne. Duk waɗanda suke wani abin, ya sa ido a kansu, ya dinga kallon su. Zaka ga hasken musulunci gaba ɗaya ya bar fuskar su. Zaka gan su wasu baƙaƙe ne kamar maguzawa. Suna tara gashi, suna sa cross a wuya, suna sa riga da hoton Jesus, sai kuma ka ga hoton shi Ibrahim radiyallahu anhu, sai ka ga sun mai sujada, sai a watsa a Facebook. Kuma zaka gan su wasu lokaci ko su abin nan tsirara, ko kuma su dinga faɗin wasu magana. Yau suna da wasu sifofi.
Shehu, kuma wannan maganan da kuka yi, akwai wasu da za a ga suna sa hoton Shehu Ibrahim babba, kuma kaga an je an taru da su da mata ana aikata
irin wannan. Da shi wanda yake wannan zargin ko kuma wanda suke zargin, da in sun ga irin wannan su dinga kiran mu ko su kira muƙaddamai na ɗariƙa su gaya musu. Ka gani, kuma duk wanda za a kama shi da irin wannan abu, ka tsare shi da kyau. Ko ka ga mutum yana ambatan sunan mu, ko ka ga mutum da hoton mu, ka tsare shi da kyau, ka tambaye shi wurin mu ya karɓi ɗariƙa ko wurin mu ya tarbiya. Soyayya ce kawai ta shi, yaro ne ya gani ma yaro ne. Ka'idar jinsi, yana son irin jinsinsa. Duk samari suna son mu, shi yasa sai ake gani kaman da sanin mu suke. Ba wani mutum da yake aikata wannan wanda zai zo gaban matakin da zan iya ɗauka. Wallahi ba kowa ba ne ke iya ɗauka shi. Dan ni, astaghfirullah, ina da zafin rai ƙwarai da gaske. So irin wa'azin da za a zo a yi cikin natsuwa ɗin nan, ni ba haka zan yi ba. Ba wani mutum da zai zo ya yi wani hakika, ko ya zo ya sha giya, ko ya je ya aikata wasu abubuwa, ko ya zagi Allah, ko ya zagi Annabi, ya zo in mai wa'azi. Zan maganin sa ne kurum. Billahi allazi la ilaha illa, duk waɗanda kake ganin wanda suke wannan abin, babu wanda zai iya tasowa ya zo inda nake. In ko ya zo inda nake, to ban san me yake aikatawa ba a waje. Saboda haka wannan shine magana.
Na'am. To, Alhamdulillah, Shehu, saboda ƙarancin lokaci za mu tsaya a nan, sai kuma wani lokaci in mun dawo.
Allah ya kiyaye.